Sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Bakan Gizo, kashi na 21. Har ya miƙe Amra ta kira shi cikin dasasshiyar muryarta ta ce, "Share da zancen Abbati, na riga da na dangana da shi tunda har mama bata ji kunyar raba ni da yarona ba, amma wallahi ni ko ta daina ganin fara'ata a gidan nan." Abbati ya dawo ya zauna cikin sanyin jiki ya ce, "Yanzu to ya kike ganin za a yi da zancen karɓo ta hannun 'yan sandan, don fa kuɗin suna cikin ɗakinta, kawai dai don bata san inda suke ba ne." Amra cikin kuka ta ce, "Ka je ka ɗauko kuɗin ka kai musu abinsu tunda har ka san inda suke." Abbati ya yi shiru yana nazari sannan ya ce, "Ni ko a ganina ba karɓo mama ya dace mu yi da kuɗin ba." Amra ta tsaida kukanta tana kallon shi da jajjayen idanunta ta ce, "Kana nufin a can za mu bar ta kuma alhali akwai kuɗin karɓo ta? Gaskiya ko da ba a kyauta mata ba, Abbati, don mama duk lalacewarta ai dai mahaifiyarmu ce." Abbatin ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya yi gajeren murmushin takaici ya ce, "Ke yanzu abin da ta yi maki ta yi maki adalci? Ƙiri-ƙiri ta raba ki da mijinki mai yi maki son tsakani da Allah, sannan kuma ta yi ƙarfin halin raba ki da yaronki. Bari ki ji, akwai abin da za mu yi mai mahimmanci da kuɗin wanda ya fi karɓo mama hannun 'yan sanda." Cikin rashin fahimtar inda ya dosa ta ce, "Yanzu akwai abin da ya fi karɓo ta alhali muna da abin karɓo ta?" Abbati ya miƙe tsaye tare da saka hannun shi aljihu ya ce, "Gidan nan shine rufin asirinmu, don ba mu da wata kadara da za mu yi alfahari da ita face gidan nan. Ko kin manta gidan babanmu tuni mama ta saka shi a kasuwa ta siyar da shi? Yanzu idan shi ma wannan aka ce ya fita hannunmu, ina kike so mu zauna? Dan ni da Abdullahi ba abin ji ba ne, tunda ko ɗakin abokanmu za mu iya zuwa mu kwana, ballantana muna da dangin babanmu da za mu je wajensu mu zauna. To ke da ita fa, idan mai gida ya buƙaci a bashi gidan shi yawon haya fa za ku dinga yi." Amra ta ce, "To sai me, tunda har ita ce ƙaddararmu." Cikin ɓacin rai Abbati ya ce, "Kin ko san irin bala'in da ke cikin gidajen haya kuwa, musamman waɗanda aka tara mace fiye da biyu a gida ɗaya. To bari ki ji, ni dai kawai abin da na ga ya fi mu nemo cikin kuɗin shi mu haɗa mu bashi mu zauna gidan nan ya fi, don shi ne rufin asirin ta ko'ina. Amma idan har kin ga mu karɓo ta da kuɗin shi kenan zan je, sai dai ni abin da na ga ya dace a yi da su kenan." Amra ta ɓata fuska ta ce, "Je ka ɗauko kuɗin ka je ka karɓo ta, tunda ita ce ta zaɓi mu yi hakan dole mu yi, ko ba mu so, in ya so abin da ya rage mu nemi ko kaɗan mu nemi ƙaramin gida mai ɗaki biyu mu siya mu koma ciki, kaga shi kenan an huta da gidan haya har da har kake tsoro." Abbati ya sosa kanshi ya ce, "Anty Amra, ki fahimci abin da nake so ki gane. Wallahi gidan nan shine rufin asirinmu. Muddin muka rasa shi shikenan komai ya ruguje mana." Amra ta maka masa harara ta ce, "Shin wai kai me kake nufi, mu bar ta a can ko? To idan ma mun bar ta ɗin, kana da kuɗin da zaka cika a mayarwa da wanda aka sayarwa da gidan kuɗinsa?" Abbati ya yi saurin faɗin, "Kayan ɗakin ki fa da ake ajiye, me amfanin su da ba za a siyar ba sai a haɗa da kuɗin?" Amra ta maka masa wata ƙatuwar harara ta ce, "An ce maka wata daraja za su yi a kasuwa halan? To bari ka ji, kwata-kwata in ma an siya da daraja ba su wuce 150,000 ba, dukansu har komai ma." Abbati ya yi shiru yana nazari sannan ya ce, "Shin yanzu dai kin goyi da bayan a kai kuɗin a karɓo ta ko?" Kai tsaye Amra ta ce, "Eh." Ya ce, "Ba damuwa, amma ki sani ba yau ba sai gobe, don na fi son sanadiyyar zaman da za ta yi a can ya sa ta yi nadama ta gano kuskurenta." Amra ta harare shi ta ce, "Tashi ka je ka ɗauko kuɗin yanzu, ka je ka karɓo ta na ce." Abbati ya miƙe cikin damuwa ya nufi ɗakinta. Mintuna tsakani sai gashi ya fito da ledar kuɗin. Ya yi zaune ya fidda kuɗin. Malam Audu 1,800,000. Sannan ya fidda miliyan 1 ya miƙa wa Amra ya ce, "Ga su ki ajiye mata." Amra ta karɓa cikin sanyin jiki ta ajiye a gefen gadon sannan ta ce da shi, "Ka fara yi mana cuku-cukun samo wani ɗan ƙaramin gidan sai mu saya kafin mama ta salwantar da kuɗin." Abbati ya miƙe yana saka ledar kuɗin aljihu ya ce, "Ki dai bata kuɗin, don ni dai ko ƙafata ba za ku sake gani a gidan nan ba. Abdullahi ma idan ya ji wuya ya isko ni gidan Baba Bello in laɓa shi ɗakin da aka bani ina kwana. Ke ko ga ki ga mamar nan da kanki sai kin biɗe ni."
Don wallahi yanzu ba za ki taɓa jin daɗin zama da ita ba, ko da kuwa ƙaton gida balle ɗan ƙaramin gidan da kike faɗa. Saboda haka tun kafin a je ko ina ki tubure mata, ki nuna mata cewa ke fa gidan mijinki kike so ki koma. Don yanzu haka gaba ɗaya dangin babanmu fushi suke yi da ke saboda cewar da kika yi sai Nazir ya sake ki a kotu. Baba Mamman ma tun a ranar ya bar garin nan ya komawarsa Kano, ya ce kuma kada a koma saka shi a cikin duk abin da ya taso namu tunda har kika nemi saki wurin Yaya Nazir. Amra ta fashe da kuka ta ce, wallahi Abbati yanzu ina son Yaya Nazir, ko da dan ban gano irin son da yake mani ba ne. Na yi da na sanin wofintar da shi tun farko. Abbati cikin damuwa da ɓacin rai ya ce, da tun farko kin nuna hakan ai da ba wanda ya isa ya raba ki da mijinki. Yanzu kuma gashi ba a yarda hannun agogo baya balle ki dawo ki gyara komai. Aure dai mama ta kashe maki, yaro kuma yana hannun uban shi. Yanzu abu ɗaya ne ya rage, ki gyara tarairayar ki ga Allah. Ko da Allah zai sa inna ta sauko ta bashi damar zuwa gare ki, dan na tabbatar da cewa har gobe Yaya Nazir yana son ki, kuma zai yi farin ciki idan har aka ce ya dawo da ke. Amra ta faɗi kan gado tana wani irin kuka gwanin ban tausayi. Abbati ya fice cikin damuwar da ta kasa ɓoyuwa a kan fuskarsa. Zuwaira kam tana bayan kanta an ajiye ta sai gana mata azaba ake yi. Ta yi kuka tun ruwan hawayen suna zuba har suka kai ba su fitowa, sai dai kukan zuci da take yi. A ranta tana ta ƙara tsinewa Nazir da Inna da alƙali Yusha'u har ma da Anta Asabe. Don a ganinta duk su ne suka ja mata shiga wannan hali. Ta tsinewa Nazir ya fi sau cikin kwando, ta yi alwashin har abada Amra ba za ta koma auren Nazir ba, tunda har ta sanadin shi ne ta faɗa wannan rikici. Ta san ita da komawa gida kuma shi kenan, tunda ba ta da wanda zai biya mata waɗannan maƙudan kuɗin. Wata zuciya ta ce mata, sai dai kuma in garinku za a je a faɗo halin da kike ciki a gangaɗo a haɗa kuɗin a kawo musu. Cikin jin daɗi ta leƙa kanta da nufin ta kira wani ɗan sanda ta yi masa bayanin a je a kira ɗanta Abbati. Ya je garinsu ya faɗo masa halin da take ciki, sai dai duk iya kiran da take yi masu suka yi banza da ita, suna ta shaye-shayensu suna shewa. Dama ta dame su da kira, wani ya zo ya saka belt ya yi ta zabga mata tana ihun neman agaji. Ya yi mata gargaɗi akan duk ya sake jin ta yi magana sai ya harbe ta. Dole ta yi muƙus ko motsin kirki ta kasa yi. Haka ta kwana sauro yana cizonta tana soshe-soshe har safe. Misalin ƙarfe 9 na safe sai gashi wani ɗan sanda ya zo ya buɗe ta, ya ce ta biyo shi. Jikinta yana rawa ta biyo shi tana ɗingishin wahala don gaba ɗaya ƙafafunta sun sage. Ai kuwa sai ga ta ta yi arba da Abbati cikin jin daɗi ta yi saurin faɗin, na gode Allah Abbati, kamar ka san ina neman ka kuwa. Cikin zubowar wasu hawayen takaici da tausayin halin da ya ganta ya yi shiru yana kallon ta. Zuwaira ta ce da shi, ka tafi Zamfara ka faɗo masa halin da nake ciki Abbati, ko da Allah zai sa a samu kuɗin a biya Audu in samu in fito. Abbati ya yi ƙarfin halin faɗin, yanzu za mu je gida ai, an biya kuɗin har na sa hannu. Cikin tsananin farin ciki Zuwaira baki a washe ta ce, ka biya kuɗin fa ka ce. Ya jinjina mata kai alamar tabbatarwa cikin tsananin farin ciki ta ce, duka fa? Ya ce, eh duka. Bakinta yana rawa ta ce, ina ka samo kuɗin to? Ba shiri ya ji gabansa ya faɗi, sai dai wani tunani ya zo masa kai tsaye ya ce, Yaya Nazir ne ya biya kuɗin duka ya ce a fito da ke. Zuwaira ta zaro ido waje cikin tsananin ɓacin rai ta ce, Naziru fa? Abbati ya ce, eh shi. Kafin ya kai ƙarshen zancen ta kwaɗa masa wani gigitaccen mari. Ta fara faɗa bakinta yana kumfa ta ce, yanzu ka rasa ina za ka je neman taimako sai wurin maƙiyina? To wallahi ban gode ba, da dai a ce shi ne ya fito da ni gara in tabbata a nan ɗin har lokacin mutuwata ta yi in mace. Haka ta yi ta bala'i har sai da wani ɗan sanda ya fito ya katsa mata tsawa ya ce, idan zaman ne bai ishe ki ba, to ki zo a mai da ke ki ci gaba da zaman tun da haka kike so. Zuwaira ta yi wani tsalle ta fito harabar police station ɗin tana hararar ɗan sanda. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, ai wallahi idan ka ga na koma sai in har bana cikin hayyacina. Abin da ma kuka yi wa marainiyar Allah, ku je za ku haɗu da fushin Ubangiji, ‘yan iska kawai mugaye. Ɗan sandan ganin tana hararar shi tana muimi da baki yasa ya ce, zagi na kike yi ko? Zuwaira ta zabura ta dafe ƙirji ta ce, wane ni? Wani nan wa zagin mai baƙin kaya irin haka? Salatin da ban yi ba ne da safe nake ranko a yanzu. Abbati zo mu tafi, tunda dai Allah ya rufa min asiri mun biya shi.
Ɗan sanda ya bi ta da kallo yana dariya don ya gano ta sarai, ƙyale ta ne yayi kawai. Ko da suka fito Abbati ya taro mata Napep ya taro wa kanshi acaɓa ya haye ba tare da ya kalle ta ba ya ce da ita, "Ni na tafi." Zuwaira ta kalle shi da kyau ta ce, "Ina kuma za ka je?" Abbati ya ɓata fuska ya ce, "Inda ake laɓa ni ina kwana tun lokacin da kika kore ni." Zuwaira ta maka masa harara ta ce, "Cewa ne gaba ɗaya na kore ka halan, to bari ka ji, kada ka yarda in riga ka kaiwa gida." Abbati ya ce da ɗan acaɓan su tafi kawai. Suka haye titi abinsu suka yi tafiyarsu. Zuwaira ta bi shi da kallon mamaki ta ce, "Ban san ina ka gado wagga baƙar zuciya ba Abbati, dan dai babanka mai sauƙin kai ne, sai in ga dangin shi ka ɗebo baƙin halin dan kam akwai 'yan zafin kai birjik cikin zuri'ar taku." Mai Napep ya yi mata oda, ta yi saurin zuwa ta shiga suka tafi. Tana tunanin Allah ya sa dai Amra bata saɓe ta koma wajen Nazir ba, a ranta ta ce wallahi ko da har gidan sai na je na ci ubanta mara zuciya. Har aka isa gidan bata daina tunanin zucinta ba, kasancewar bata da ko sisi a jikinta. Don 'yan kuɗinta da ta je da su duk 'yan sandan sun kwashe, shi yasa ta shiga gidan da nufin ta ɗauko ta kawo masa kuɗin shi. Tana shiga ta ga Amra durƙushe makwarara sai kwara amai take yi. Ba shiri ta ji gabanta ya ƙire ya faɗi saboda ganin yadda ta bi duk ta rame kwana ɗayan da bata ganta ba. Cikin firgici ta nufi wurinta tana salati tare da kiran sunanta. Amra ta ɗago kai a cikin mawuyacin halin da take tana kallon ta ɗaya ta yi saurin kawar da kanta saboda wani amai da ya ƙara taso mata. Cikin damuwa Zuwaira ta ɗebo ruwa ta ajiye mata ta ce, "Ga su ki wanke jikinki idan kin ƙare kafin in kai wa mai Napep kuɗin shi." Ta yi saurin barin wurin ta yi ɗakinta ta ɗauko kuɗin ta fita da sauri, sai ga ta ta dawo ko da ta zo ta iske Amra ba ta tsakar gidan. Kai tsaye ta nufi ɗakin Amrar inda ta tarar da ita duƙunƙune cikin bargo tana rawar sanyi. Zuwaira ta ƙaraso ɗakin cikin tashin hankali ta ce, "Yanzu shi kenan don an raba ki da wancan mugun shi ne za ki ɗaga hankalinki, ki zo ki jaza wa kanki ciwo a banza, shi yana can yana ta jin daɗin shi yana wacaka da kuɗin haram ɗin da yake ci, ke kina nan kina fama da ciwo da ƙuncin zuciya, to bari ki ji, wallahi tun wuri ki ware ki saki jikinki tun kafin in yi miki tataccen wulaƙanci a gidan nan, dan ni ba zan lamunci wannan rashin hankalin naki ba da rashin sanin 'yancin kai. Ke yanzu ko kishin kanki baki yi ki ji daɗi an zare maki matsalarki a rayuwa, kin manta duk irin abin da ya maki ƙiri-ƙiri ya hana ki zaman aure ko ɗaya balle jin daɗi, ya raba ki da masoyinki na gaskiya Salis, ya zo ya raba ki da Nazir da Alhaji Mai Akwai, yana son ki amma sai da ya sa ya sake ki, to bari ki ji, tun wuri ki yi wa kanki faɗa ki mayar da hankalinki, ki taimaki rayuwarki, ki dawo amrarki, ki gajiye ki samo mijinki na tsara na nuna wa sa'a ki aura ki ji daɗi har mu ma mu ji. Idan ko kika ce wannan ƙuncin za ki ci gaba da yi, to ki sani fa daman ce ya haifar maki da ciwon zuciya a baya, to yanzu sai ya iyar da ƙarasa kashe ki a banza ki je lahira ba one ba two, ki ƙare zaman duniyar baki mori komai ba." Amra dai iyakacin ta ji, ko shi dan ba yanda za ta yi ne ta hana kanta, da ta toshe kunnuwanta ta huta da jin maganganun da suke ƙara mata wani lodin baƙin ciki a zuciyarta. Zuwaira kam ganin Amra ta ƙi cewa da ita komai duk surutun da take yi ya sa ta fita ta je ta kawo mata paracetamol da ruwa ta ce, "Tashi ki sha." Amra ta juya kwanciyarta tana share hawayenta da ke siraro mata a cikin ido. Zuwaira ta maka mata wani uban duka a baya ta ce, "Za ki tashi ko sai na ci ubanki wai?" Amra ta miƙe tana sosa inda ketan ta fara ƙunƙuni tana magana ciki-ciki ta ce, "Ni fa ba wani magani da zan sha, ki bar ni kawai ciwon ya yi ajalina, idan na mutu shikenan sai kowa ya huta." Zuwaira ta riƙe ƙugu ta ce, "To an faɗa miki idan kin mutun shikenan ni kika yi wa baƙin ciki, ni ma daina rayuwa zan yi? To bari ki ji, ko kin mutu ina da wasu 'ya'ya don ba ke kaɗai na haifa ba. Ɗanki kika yi wa asara, tunda shi zaki mayar maraya ƙarfi da yaji." Amra ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Ko yanzu da nike da ran ai maraya ne, tunda har kika raba ni da shi da ƙarfin tsiya." Zuwaira ta fara sallallami tana tafa hannu ta ce, "Au, yanzu kina nufin ni ce na raba ki da shi bayan kina kallo uwar Naziru ta ɗaga hannu ta sharara mana mari har sai da na ga tartsatsin wuta suna tashi a sama, amma ke ko a jikinki sai ƙoƙarin karɓo jikanta kike yi ki kawo mana cikin gida kina yi masa bauta. Lalle sai yau na gano albasa ba ta yi halin ruwa ba, haihuwarki kawai ne amma kin fi son wasu a kaina. To tunda abin haka ne, Ko da wasa na ji an ce an ganki tare da Naziru sai na tsine maki albarka, kin bi duniya kin haukace, dan na gano asirin da suka yi miki mai ƙarfi ne, to ni zan je in sa a walwale maki shi tas, dan ba zan zuba ido ina kallon ki ba kina wannan shirmen banzan. Karɓi maganin ki sha, wallahi ko yanzu in ci ubanki. Ta ƙare maganar tare da zaro mata ido, dole ta karɓi maganin ta sha, sannan ta kwanta tana ƙuncin zuciya. Sai ga sallamar Lantana, Zuwaira ta fita tana amsa mata sallamar, ganin da ya sa Lantana ta ƙaraso da fara'arta tana faɗin, "Ashe da gaske da aka ce min an ga kin dawo, shine na ce bari in zo in ga ashe ko da gaske ne. Allah sarki, Malam Audu ya sauko kenan." Zuwaira ta maka mata wata jar harara ta ce, "Wani Audun kuma? Ai ni tsakanina da shi wallahi sai dai in ce Allah ya isa na da shi. Don har in mutu ba zan manta abin da ya yi man ba, duk da taimakon da nake yi wa matar shi." Lantana riƙe da baki ta ce, "To ke ko Zuwaira, ina kika samo kuɗin kika biya, ko dai kin gane kuɗinki da aka sace ne?" Mare ta ce, "Abbati ya ce wai mugun yaron can ne ɗan tsohuwa shine ya biya, sai ka ce wani ya ce da shi ya biya." Lantana ta janyo kujera ta zauna ta ce, "Wane kike nufi? Kin sa ni a duhu." Zuwaira ta yi wajen drum ɗin ruwansu, ta fara zuba ruwan a bokiti ta ce, "Ni wallahi ko sunan shi bana son faɗi don raina ɓaci yake yi." Lantana ta yi ‘yar dariya ta ce, "Daure ki faɗa min ƙawata, ni ma da wani labari mai daɗi na zo maki, don tun abin da ya faru na fara tunanin abin a raina." Zuwaira ta dawo wurin Lantana ta shimfiɗa tabarma ta zauna tana faɗin, "Har kin sa na ji na matsi in ji ko menene, don da wanka nake so in je in yi, wallahi duk ƙyamar jikina nake yi amma na fasa, faɗa min in ji." Lantana ta yi ‘yar dariya ta ce, "Dole ai, gidan maza ba wasa ba, to ko ki je ki yi sai in jira ki, duk da akwai inda zan je yanzu." Zuwaira ta ce, "A'a, ke dai gaya man kawai, daga baya na yi wankan." Lantana ta gyara zamanta ta ce, "Kasancewar ‘yarki kyakkyawa ce ajin farko kuma matar manya, shi yasa na ga wani abun alkhairi na ce bari in zo in sanar da ke in ji ta bakinki." Cikin matsuwa da ta ji ko menene Zuwaira ta ce, "Ba ni in sha ƙawata, har kin sa na fara jin daɗi." Lantana tana ‘yar dariya ta ce, "Dole ki ji daɗi ai, don wannan abin idan har ya tabbata to daga ke har ita kun warke, ke har ni nan sai na shaida da samun ku ke da ita." Zuwaira ta fara washe baki tana jinjina kai. Lantana ta dafa kafaɗar Zuwaira ta ce, "Na taɓa ki da alkhairi ta wajena, wani hamshaƙin mai kuɗi ne ya bada cigiyar a samo masa zankaɗeɗiyar mace aura, amma fara kyakkyawa, ‘yar matsakaiciya, ita ba doguwa ba ƙwarai ita ba guntuwa ba, a jiki ma ya ce baya son siririya samfurin muciya, haka ma don kowa baya son mai ƙiba ‘yar tsaka-tsakiya dai hakan irin Amra. Don ina jin maganar ita ce farko wadda ta faɗo mani a rai, amma ke ya kike ganin za a yi yanzu?" Zuwaira cikin tsananin farin ciki ta ce, "Ki ce an zo wajen kawai." Lantana ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "An zo kam, sai ki tanaji aljihun zuba kuɗi, don kuwa akwai kafurar a ƙasa tsagagge." Zuwaira ta miƙe tsaye ta fara rawa tana jin daɗin bakinta a washe ta ce, "Ki ce kwanan nan za a fara kirana da Hajiya Zuwaira." Lantana ta kwashe da dariya ta ce, "Haɗa da ni Hajiya Lantana, don ni kam in ma na je maƙalewa zan yi a can abuna in ƙi dawowa yasin." Zuwaira tuno Amra bazawara ce har haihuwa ya sa ta ji jikinta ya yi sanyi ta ce, "To ke Lantana, budurwa yake so ko bazawara?" Lantana ta yi shiru sannan ta ce, "Nan gizo ke saƙar, domin kuwa lalle budurwa yake nema. To amma ita Amra wa zai ganta ma ya ce ba budurwa ba ce, sai a bar ta kawai a matsayin budurwa tunda ba wani ganewa zai yi ba." Zuwaira ta ce, "A'a Lantana, gara dai a yi masa bayani ya sani, ya fi da a zo daga baya ya gano ya yi mana tijara. Kin san fa masu kuɗin nan ba duka ne suke da mutunci ba." Lantana ta ce, "Share kawai, yanzu akwai wasu dabaru da ake yi, ba za a taɓa gano ba budurwa take ba matuƙar aka haɗa ta. To kullum yake fasa budurci saboda ƙwarewa, to ba zai taɓa gano komai ba." Zuwaira ta yi shewa ta ce, "Ba ni mu kashe ƙawata, ki ce arziki ya zo mana har gida, mu gyara zama kawai mu fantama cikin naira." Lantana ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Tabbas, don ko an ce dan ya yi maki kyautar 100,000 daga kun gaisa ba wani abu ba ne." Zuwaira ta yi wani zillo ta ce, "Sai ni uwar budurwa." Gaba ɗaya suka ƙara kwashewa da dariya, sai ga Amra ta fito tana ƙare musu kallo sama da ƙasa ta ce, "Kash, masu sauraro, lokaci ya ƙarato mu, shin me Amra za ta ce?
Za ta amince da auren ne ko kuwa? Shin Alhaji zai yarda ya auri Amra a matsayin budurwa? To yaya dai labarin zai kasance? Sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda al'amarin zai kaya. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.